Farar a cikin wannan babi, alladhi huwa babu saumi, wanda ya zama shine babin azumi, min albida'i shaytaniya, na bidiyoyin shaidan. Famin zalika, na daga cikin haka, saumu yaumi shakki, yin azumi ranar shakka, yin azumi ranar shakka, liyuhutata, yana yin haka ne domin ya dace bihi da azuminsa ɗin nan min Ramadana, cikin Ramadana. Wa huwa bid'atun muharramatun ijma'an, yin haka din biɗa ce muharrama da ijma'in maluma. Kawai ka jira, ka jira har zuwa lokacin da ka ɗebe tsammani yanzu kam za a ji labarin an ga wata, shikenan sai ka kwanta abinka. Idan an ga wata ko labarin ganin wata ya zo washe gari, kai sai aka ce maka ai an ga wata, to abin da za ka yi shine sai ka riƙe bakinka. Ba za ka ce a'a, ni na kwana da niyya domin na tashi ba. Yin haka ɗin biɗa ce, bid'ar ma muharrama da ijma'in maluma. Menene hujja? Hujja akan haka ita ce wa fi Sahihil Bukhari, ya zo a Sahihul Bukhari, Ammar dan Yasir yake cewa man sama yawma shakki faqad asa Abal Qasim. Duk wanda ya azumi ranar shakka, to haƙiƙa ya saba wa baban Kasimu sallallahu alaihi wasallam. Wa fi Risala, ya zo a littafin nan na Risala, wala yusamu yawmu shakki li yuhtata bihi min Ramadana. Ba a yin azumi ranar shakka domin a yi kirdado da shi cewa wannan azumi da aka yi cikin Ramadana ne. Wa man samahu kadhalika, duk wanda ya yi azumi a cikin haka, lam yujzihi, ba zai isar masa ba. Wa in wafaqahu min Ramadana, ko da ko wannan ranan ya yi kirdado ne da ranar Ramadana, ya ci karo ne da ranar Ramadan, ko wannan ranan ya ci karo da ranar Ramadan, shi dai jiya da daddare bai ji ba. Ina ba na fahimta. Mallam yubayyit bin niyya falaysa lahu sawm, koko abin nan, la siyama liman lam yubayyit bin niyya. Ga yadda hadisin yake: la siyama liman lam yubayyit bin niyya, babu azumi ga wadda bai kwana da niyya ba, azumin Ramadana kenan. Amma azumi na nafila babu laifi idan mutum ya kwana, misali gari ya waye har aka yi ƙarfe 9, ya nemi abin karyawa bai samu ba, sai ya ce na wuce da azumi, babu laifi. Wannan azumi kenan na nafila, sai ce na wuce da azumi. Amma azumin Ramadana, la siyama liman lam yubayyit bin niyya, babu azumi ga wadda bai kwana da niyya ba. Ana so ka kwana da niyya ne kafin nan ka tashi da shi. Waliman sha'a saumuhu tatawwu'an an yaf'ala, amma wadda ya ga daman azuminsa, wato ya yi azumi ne na taɗawu'i, ya kwana washe gari sai ya tashi bai ci abinci ba, to ba damuwa, zai iya wucewa da. Ina ba ana fahimta. Wa man asbaha falam ya'kul wa lam yashrab thumma tabayyana lahu anna dhalika al-yawma, afwan, anna dhalika al-yawma min Ramadana lam yujzihi wal yumsik anil akli fi baqiyati yawmihi wa yaqdi. Wadda ya wayi gari bai ci abinci ba, bai sha abin sha ba, sai ya bayyana masa yau fa Ramadana ne, jiya da daddare an ga wata, amma dai shi wato labari bai zo masa ba, to wannan ranan bai isan masa ba. Abinda kawai zai yi shine ya riƙe bakinsa, kar ya ci kar ya sha, ya kammala wannan ranan yana mai riƙe da baki, sannan kuma ya biya bayan Ramadana. Ina fata na fahimta, ya biya bayan Ramadana. Wa min zalika, yana daga cikin abin da mutane suka farar na bid'o'i shine azzikru ba'da kulli taslimataini min salati tarawihi wa huwa bid'atun makruhatun. Yadda mutane suke yin Wato waɗansu azkar bayan kowane, wato fi kulli taslimataini min salati tarawihi, bayan kowane sallama guda biyu bayan wato sallar tarawihi da an yi sai a zauna. A wasu wuraren ana yin haka, yin haka ɗin biɗa ne a binki. Da an yi sallama sai a zauna, ɗaya sai yana yi, saura sai suna amsawa, ɗaya yana yi, saura suna amsawa. Yin haka ɗin biɗa ne a binki. Wataƙila ba a yin irin wannan abin a inda kake, amma a wasu wuraren ana yi. Ko a ce a kawo waɗansu aurat ana yi, wani yana karantawa wasu suna binsa, wannan biɗa ne makruha. Wa fil madkhal, ya zo a littafin nan na al-madkhal, wa yanbaghi lahu an yajtaniba ma ahdathuhu min adh-dhikri ba'da kulli taslimatayn min salati tarawih. Ya kamata masa shi mai azumi ko mai sallar tarawihi ya gujewa abinda mutane suka farar na waɗansu zikirori bayan kowane sallama biyu na sallar tarawihi, ya guje masa. Wa min raf'i aswatihim bidhalika, da kuma ɗaga muryoyinsu da yin wannan wato zikirorin, wal mashi ala sautin wahidin, da kuma tafiyar su akan sauti ɗaya. Fa inna dhalika kulluhu min al biɗa, wannan dukkansa daga cikin biɗa yake, biɗa ne, baya dacewa. Sai wani yana yi, wasu suna binsa, wasu suna yi, wasu suna binsa, yana yi ana binsa, hakan baya dacewa. Wa kadhalika, hakanan kuma yunha, an yi hani an qaulil mu'adhdhini ba'da dhikrihim ba'da taslimataini as-salatu rahimakumullah fa innahu muhdathun. Bayan an yi sallama din an huta, in suka yi wannan zikirorin nasu, idan ya tashi sai ya ce as-salatu rahimakumullah, sai a tashi, wato ya sanar da su ku tashi ku yi sallah. Wannan duka biɗa ne. Yaya za a gane cewa za a tashi a ci gaba da sallah? Za a ji kabbaran liman ne, Allahu akbar, shikenan kowa ya sani babu mai wannan kabbaran in ba imam din ba. Na fata na fahimta. Ba a ce ma ka sanar da kowa haka ba. Wa min zalika, yana daga cikin abin da ko aka abin nan aka kirkiro a tashiru, ta da mutane, tashe kenan ko ta da mutane, wa huwa bid'atun makruhatun, wannan biɗa ne abin ki. Wa fil madkhal, ya zo a madkhal, wa lam yakun fi ahdin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama. A ta da mutane wasu su zo ko dai a yi ta kaɗa ganga ko kuma a yi ta cewa ku tashi, ku tashi, ƙarfe 2:13, ku tashi, mai dafa tuwo ya dafa, mai shan ruwa ya sha, mai mata ya tada matarsa, wadda ba yi da mata ya je wurin mai shayi. Ina ruwanka? Ina ruwanka? Ba a ɗora maka wannan ba. Walam yakun min fi'li man mada, irin wannan abin bai kasance a cikin ayyukan waɗanda suka gabace mu ba. Wal khairu kulluhu min al ittiba'i, dukkan alheri yana ga ina? Bin sunna. Sun maƙala ba da kalamin, sannan ya ce bayan wato magana mai tsawo, ya ce wa mas'alatu tashiri, mas'ala na tashe ta da mutane, lam tada daruratan ila fi'liha, ba ta zan ta sanya larurar a aikata ta ɗin ba. Wani zai ce to ai akwai larura, larura ta sanya a abin nan babu. Iz inna sahiba shari'ati salawatullahi wa salamuhu qad shara'a al-adhan al-awwal lis-subhi dallan ala jawazi al-akli wash-shurbi. Ai wato mai shar'antawa Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya sanya kiran sallah na farko cikin dare a watan Ramadana, wannan domin ya ba ku dama nuni a gare ku domin ku ci ku sha. Wal adhanu sani, kiran sallah na biyu, liyadulla, domin ya muku nuni taharimiha ko taharimihima, wato a haramta muku cin abinci da abin sha. Yanzu kam shi kenan ba damuwa, an jazib an rufe. Falam yabqa an yakuna ma yaf'alu, an yakuna ma yu'malu ziyadatan alaiha illa bid'atun makruhatun. Baya ragewa, bai rage ba wani abu ya kasance a ɗora shi a cikin irin wannan aiki a ƙara wani abu in ba bid'a ne abin ƙi ba. Li'annal mu'adhdhinina idza adhanu amara marrataini ala ma taqaddama in dabatat al-awqat wa ulimat. Na'am, domin su masu kiran sallah idan suka kira sau biyu, in aka kira na farko to mutane sun kiyaye wannan, sun riƙe shi. In suka kira na biyu mutane sun kiyaye shi, sun riƙe shi. Hakanan kuma an fahimce shi, ba a buƙata kuma a ce sai an yi wani abu kaza. Duk wani abu wanda aka ƙara akan wannan, to fa kar ka manta an yi abu ne wadda addini bai ce a yi ba. Nan za mu dakata bi idnillahi ta'ala, sai mai duka ya kai mu gobe mu ɗora. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, abinda muka yi kure ciki Allah ya gafarta mana. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Sai mun yi kiran sallah tukuna.